من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ƙaddartawarsa muka sake dawowa domin ci gaba da wannan zaman namu mai albarka wanda muka fara jiya 11 ga watan al-Muharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Juwan, miladiya 2026. Yau muna 27, insha Allah ta'ala muna nan Markaz Nurul Huda. Al-Muharram yana kwana 12. Insha Allah ta'ala maksudin wannan haɗuwar tamu shine kamar yadda muka yi bayani jiya, shine gudunmuwar ahalus sunna na wannan birni na Arlit wajen wanzar da zaman lafiya a cikin wannan gari da kuma ƙasarmu ta Nijar gaba ɗaya. Dangane da abin da ya shahi zaman lafiya da kulawa da harakar kwantar da hankali, shine muka haɗu domin mu bayyana irin waɗannan ayyuka. Dama namu ne, muna cikinsu kuma za mu ci gaba da su kenan ilal mamat, har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ranmu. To a sanadiyar haka kowane ɓangare na ahlus sunna da ke cikin wannan gari na Arlit ya samu gayyata da kuma maudu'i wanda aka shirya domin tabbatar da wannan zaman. Ina akwai wurare daban-daban kamar yadda muka sani, akwai markaz ko mu ce Jama'atu Ahlus Sunnati wal Jama'a, mu aika musu takarda ta gayyata da kuma maudu'i. Akwai Masjid Ibn al-Qayyim, su ma mun aika musu takarda da kuma maudu'i. Akwai Masjidu Imamu Malik ibn Anas radiyallahu anhu, su ma sun samu takardar gayyata da kuma maudu'i. Akwai Markaz Nurul Huda yanzu wanda muke cikin shi muna gudanar da wannan haɗuwa, suna da takarda ta gayyata da kuma maudu'i. Akwai Alkitabu wa Sunna, akwai Markazud Da'awa da sauran masallatai na Juma'a da na khamsu salawat, irin Masjid Abu Huraira da sauran masallatai da wuraren zama na ahlus sunna, duka sun samu gayyata saboda mu haɗu mu tabbatar da cewa wannan shine manufarmu, kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar gaba ɗaya. Insha Allah ta'ala, maudu'inmu na yau ya kumshi kenan aqida ta ahlus sunna wal jama'a. Kina za a yi bayani bisa menene aqidatu ahlus sunnati wal jama'a.
Ita ma muka kasa ta kenan gida uku. Akwai alwala wal bara inda ahlus sunnati wal jama'a, akwai ta'atu wulatul amr inda ahlus sunnati wal jama'a, sannan kuma akwai khasa'is ahlus sunnati wal jama'a wa sifatihim, wanda akwai malamai wanda za su gudanar da waɗannan muhadarori a cikin takaitaccen lokaci. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka mai ɗimbin yawa a cikin wannan haɗuwa, saboda haɗuwar mafiya yawan ahlus sunna da ke cikin wannan gari na Arlit da ƙasa gaba ɗaya sun yi farin ciki da irin wannan haɗuwa da aka yi, domin haɗuwar nan ta sanya farin ciki da murna da zumunci da wani mutum ka jima baka haɗu da shi ba, amma ta sanadiyar wannan gamuwa an gaisa, an yahe ma juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan musulmi ya gamu da ɗan uwan shi musulmi suka yi musafaha, to Allah subhanahu wata'ala yana cire wani gilli a cikin zukatansu. Ko da kana jin haushin shi ko akwai wata damuwa tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, duk lokacin da ka fuskance shi ya fuskance ka kuka gaisa, to sai Allah subhanahu wata'ala ya tafiyar da wannan damuwa. Allah ya muna muwafaka. Insha Allah ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, malami na farko da zai gabatar da muhadara da harshen Zabarmanci shine yana mudir a Sheikh Ishaq Abdurrahman Yahya. Zai gabatar da wannan muhadara da harshen Zabarmanci, wanda yake nuna ahammiyatul wala wal bara inda ahli sunnati wal jama'a. Na'am.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، لا خير إلا دل أمته عليه وأمرها به، ولا شر إلا حذرها عنه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الحضور الكريم، أيها الفضلاء، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم جميعا في رحاب مركز نور الهدى بمدينة الأرليت، ونعيش معكم سويا في موضوع شأنه عظيم، لكن الحق فيه واحد لا تتعدد بين الغلو والجفاف، ألا وهو أهمية الولاء والبراء عند أهل السنة والجماعة. فقبل كل شيء علينا أن نعرف أن دين الإسلام دين كامل، فقد أكمله الحكيم الذي يعلم ما كان وما يكون وما لم يكن لو كان كيف يكون. فقال في كتابه الكريم: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إذن الدين كامل لا يحتاج إلى زيادة أو إلى نقصان. وقد تكفل الله سبحانه وتعالى بحفظه مهما تغيرت الأزمنة والأمكنة والأحوال. فقال عز وجل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Na'am. Iri ɲa-ka-fo-sin suubanantey, ɲa-ka-fo-sin albarkantey, Irkoy subhanahu wa ta'ala saabi banda, iri na salaati daŋ iri wane annabiyaŋ ma ga kaŋ ci Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Iri ga margu nda araŋ jingaray albarkanta wo ra kaŋ ci Masjid Markaz Nurul Huda, kaŋ go kwaara albarkanta wo ra kaŋ ci Madinat Arlit. Hunkuna alhadi wane cini, alsilaamataray hando kaŋ ci Shaharullahi al-Muharram, a gonda cini 12, hijira gonda jiiri 1448. Annasaarey hando kaŋ ci miladiya, a gonda zaari 27, handu iddanta, jiiri 2026. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, a ma iri nda araŋ tabbatandi gomni goy ra lokaci kulu. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وهو خير مما يجمعون. Ɲa-ka-fo-siney, haya ga beejandi. Iri ma di ahlu sunna wal jama'a, borey ma care di ya wo cine. Hari no kaŋ ga beejandi. Da iri guna firakul ahwa'i kaŋ yaŋ hunkuna anduɲɲa ra, ni ga di kaŋ i gonda gaabi. I go mo tangari boŋ no i go. Amma da ni guna, ni ga di kaŋ i gonda gaabi. Ifo kaŋ n'i no gaabo din? Manci kala ittihad. I ne ittihad kuwwa. Yaadin ga i furo care ra no, i na care di, a se no i gaabu. To, wo-ne, nga mo doori fo no kaŋ na ahlu sunna wal jama'a a n'i maray. Zama boro yaŋ no kaŋ fay-fay. Araŋ ga bay kaŋ mo wa'ad rabbaani, mate kaŋ a ka da Suratul Anfal ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne: "Wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum." Wo-ne alkawali no kaŋ Irkoy sambu, kaŋ waati kulu kaŋ araŋ fay-fay, to, kulu araŋ ga yalaafa. Wo-din se, borey fay-fayyaŋo, nga no n'i yalaafa, ya n'i yalaafandi i ye ganda. To, nga ga ci kaŋ ahlul ahwa'i mo, nga ga ci sababo kaŋ naŋ ni di i gaabu anduɲɲa ra. Ifo se? Zama sunnancey fay-fay. Yaadin ga hunkuna a ga kaanu bine se borey ma ka ka margu alhaali wo-ne dumo ra. Iri ga Irkoy ŋwaaray a ma wo-ne te iri se bidayatul intilaq kaŋ sinda kayyaŋ. A ma te kaŋ borey tunanta day ne wo-ne wo. Borey jina koyyaŋo day no kaŋ sinda ye banda yaŋ koyne. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray wo-din. Koyo kaŋ a si boro fo ŋwaaray. Wo-din se, iri ga margu nda araŋ mawdu'u bambata ra kaŋ ci alwala wal bara inda ahli sunnati wal jama'a. Hala iri ga furo sulbul mawdu'o bumbo ra, mawdu'o wane tiksa bumbo, hala iri ga kaasum, ka ɲaami, ka ni ka care ra. A ga waajibi iri ma bay ifo ga ci alwala wal bara, ifo ga ci yaadin. Ga iri ma bay mawqif ahlu sunna wal jama'a. Ga iri ma bay man hum awliya Allah hatta nuwalihim, wa man hum a'da Allah hatta nu'adihim, likay la naltabis al-haqq bil batil. Kala iri ma wo-ne yaŋ bay jina. Da i ne alwala, Nga ga ci ni ma ba Irkoy subhanahu wa ta'ala, ni ma ba a wane annabiyaŋ ma kaŋ a samba anduɲɲa fiiha azulmata ga, kaŋ ci Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma ba mo muminey kaŋ yaŋ go ga tangam Irkoy addiina se, kaŋ yaŋ go ga Annabi sunna faaba laabo wo boŋ. Da ni baaray ka ban, ga to ga ni ma n'i faaba. Ga to ga ma tangam i addiina boŋ. Ga to ga ma kookari ka kay ka te i se kosaray hari. Hay kulu kaŋ i ga ni gooru nda ma si to i ga, ma si yadda. Wo-ne se no i ga ne alwala. Amma da i ne albara, nga ga ci ni ma barra ka fun hay kulu kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala barra ka fun a ga, da a wane annabiyaŋ ma, da a wane wali tabbatantey. Hay kulu kaŋ ga i barra ka fun, ni mo ma barra ka fun a ga, kaŋ ga ci shirki, nga nda cafartaray, da Irkoy kutayaŋ, Irkoy hirrey taamuyaŋ. Hay kulu kaŋ si kaanu Irkoy se, a si kaanu a wane annabiyaŋ ma se, ni mo ni ma barra, ni ma ni kambey kokobe ka fun a ga. Wo-ne se no i ga ne dunguriyandiyaŋ boŋ alwala wal bara, alhubbu fillahi wal bughdu fillah. Da iri na wo-ne bay, ga to ga iri ma guna ka di ahlu sunna wal jama'a ma mawqifuhum. Li'anna annas mukhtalifuna fil wala wal bara ila aqsam. Zama borey kunda kunda yaŋ no i se alwala wal bara ra. Hala iri ga furo kundey din ra, iri ma bay kaŋ ahlu sunna wal jama'a, i na ngey addiina soolam no ka funu kitab wa sunna ga, wa faham salaf salih. Wo-din no naŋ i hallasi. Zama i ga bay kaŋ Irkoy wane tira kaŋ go iri jine, kaŋ ci kitaabullah. Iri ga bay kaŋ lokaci kulu Irkoy na batu barmayaŋ si a ga. Za Irkoy na zumandi ka ka sohõ, hay kulu si no kaŋ barmay a ga. Zama alkawli no Irkoy sambu, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada, kitab Allah wa sunnati. Yaadin no a ne iri se, kitabullah fihi khabar man qablakum wa hukm ma baynakum wa huwa bil jiddi laysa bil hazl. Ma tarakahu min jabbarin illa qasamahu Allah, illa qasamahu Allah. Wa mahma ibtaghaytumul huda fi ghayrihi adallakum Allah. Annabi ne, tira wo-ne kaŋ go iri se kaŋ ci Qur'aano, banda borey laabaarey manda me go i ra. Za annabi Adam, min ladun Adam ila yawmina haza. Annabi ne i laabaarey manda me go i ra. A ne yaadin no, wa hukum ma baynakum. Nga no koyne ka ce, a ga te iri se ciitiyaŋ hari, iri nda cara game. Kaŋ da iri ciiti nd'a, iri si ne doŋ day bay iri na te iri baafuna ra. Iri anduɲɲa ga boori, iri alahara mo ga boori, hala day iri kay a ga. Yaadin no Irkoy Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, tira din i m'a di ka boori. Hay kulu kaŋ go a ra, cimi wane no, fooriyaŋ hari kulu si tira din ra. Boro kulu kaŋ na naŋ mo ka siiri ka hay fo gana, kala day bora ma daray, zama Annabi gaararay tabbatanta a na te bora boŋ, bora ga daray, bora ga halci mo no. Hala day ni na Qur'aana ban bare. Yaadin ga, hayey manda me kaŋ Irkoy diya kaŋ suuji nda hallasi tabbata a ga, a tabbatandi iri se a tira jeeranta wo ra. A ga cabe iri se kaŋ al-islam kulluhu mahasinuhu khayran. Wal islam nazzama alaqatahu sawa'un kanat ba'ida aw qariba, ka alaqati al-muslim bi rabbihi, wa alaqati al-muslim bi usratihi, wa alaqati al-muslim bi walidayhi, wa alaqati al-muslim bi jiranihi, wa alaqati al-muslim bi akhihi al-muslim, wa alaqati al-muslim bi ghayri al-muslim. Fal islam fi ghayati at-tanzim. Alsilaamataray sinda hay kulu kaŋ a mana nazzama, kaŋ a di ka naŋ hay kulu do haray.
وهذا يدل على أن المسلم إذا التزم دينه كما هو، والله سيعيش حياة سعيدة. هذا وعد رباني. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وعد رباني. Da day alsilaama ni na ni addiina di ka boori, to ni baafuna ga boori, alaahara mo ni ga koy ka gomni gar kaŋ Irkoy soola ni se, kaŋ ci a wane windi caadanta din kaŋ ci aljanna. Wo-din se, ɲa-fo-sin suubanantey, alwala wal bara, borey ga fay a ra hala farsimu taaci deedandi. Kunda, kunda, kunda hala itaaci. Iri ma hangan ka ma kundey wo, man ga no ahlu sunna wal jamaa go i se. Kunda sintina alwala wal bara ra, sunfun awwal na. Ngey wo غلوا في الولاء والبراء. هم الخوارج ومن سار على نهجهم. I daray, i talansi. Ma ba Irkoy hinne se, ma wangu Irkoy hinne se. Khawaarijey da borey kaŋ go i fonda boŋ, ifo ka ci talansiyaŋo kaŋ i talansi? Ngey wo i ne, ngey ga konna, ngey ga barra ka fun boro kulu kaŋ manci ngey cale alsilaama ga. Cafari, alhaali fo kulu ra ngey si goy nd'a. Alhaali fo kulu ra ngey ga barra ka fun cafartaray ga, da wala hay kulu ra. To, ifo ga ci talansiyaŋo kaŋ borey talansi? Ngey wo ne cafarey, ba day anduɲɲa goyey, ni mana hima ni ma goy nd'ey, ni ma margu nd'ey no-din. A ka ga gar mo manci yaadin no Irkoy ne. Cafarey, ni ga ta'amulu nd'ey fi hayatu dunyawiyya. Sohõ a ga hin ga te moota kaŋ ni go ga zurandi, ni wo ni si waani a teeyaŋ. Ma gar cafari no ni te, ni go ga a kaaru. To, anduɲɲa wane, day ka neera bumbo, i ne ni ma si mu'amala nd'ey. Moota kaŋ ra ni go mo cafari ka te. Ma gar bankaara kaŋ go ni ga, manci nin no na te ni boŋ se, ni si waani a te. Ma gar cafari no na te, ni koy hala Chine wala laabu fo, ni na day ka kande. Ni na daŋ ni ga, ni go ye ka neera borey se. To, wo-din se ngey wo i talansi. I ne cafarey ba day ka neera, wala anduɲɲa haraka fo, ngey wo do a mana hima a ma nin d'ey margu. Ngey wo i do wala wal bara na. I dumbu ka fun cafarey ga alhaali fo kulu ra. I na cafarey dumbu alhaali fo kulu ra. A ka ga gar mo manci ya no Irkoy ne. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne iri se: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Aaya wane wo, sahaabey boŋ no a zumbu, waato kaŋ i furo addiina ra, i faami jarey mana furo addiina ra. I ne Annabi se, yalla ngey ma dumbu ka fun ngey faamiyey ga kaŋ mana furo alsilaamataray ra, ngey ma si ye ka salaŋ d'ey, hay kulu ma si furo nga nd'ey game. Annabi ne, Irkoy mana araŋ yaamar nda wo-din. Maadaama araŋ faamiyey mana araŋ wangu, i mana araŋ gaaray Makka ra, i mana boro fooyaŋ tuti araŋ ga, to, araŋ ga mu'amala nd'ey anduɲɲa misey manda me ra. Kala day addiina do haray araŋ ma barra ka fun i ga. Wo-ne no Annabi ne sahaabey se. A se no Asma bint Abubakar, a wane ɲaŋo, waato kaŋ Asma tuubi, nga no a ne Annabi se nga ɲaŋo mana furo alsilaamataray jina, yalla nga ga barra ka fun a ga. Annabi ne, koy ka boryandi a se anduɲɲa misey manda me ra, kala day addiina no ga araŋ fay ka ka care ga. Yaadin ga ni di cafari ne wo, alsilaamataray yaamar ma boryandi a se mu'amalatu dunyawiyya ra haray. Manci addiina do haray. Wo-ne ga cabe kaŋ ba ni hayra hinka no, da ni tuubi ka furo alsilaamataray, ni di kaŋ i daŋ cafartaray ra, manci ne ni ma ni alaaka kulu dumbu ka fun i ga no. A'a, addiina no ga araŋ ka care ga, amma ni ga boryandi i se hay kulu do haray. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Irkoy ne, وصاحبهما في الدنيا معروفا. Anduɲɲa ra, ni ma boryandi i se.
Hay kulu kaŋ go ni hina se, ba kaŋ manci alsilaama yaŋ no, ma boriyandi i se. Ni di yaadin ga xawaarijey da borey kaŋ go i nahajo boŋ, ngey wo alwala wal bara, i ne iri ma si goy da cafarey hay kulu do haray, ba anduɲɲa misey ra. Ma si koy ka fatawci te i day, day ka neera ma si furo nin d'ey game. May yaŋ ga no Irkoy go? Innama yanhakumullahu anil lazina qatalukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawalluhum wa man yatawallahum fa ulaika humul alfasiqun. Borey kaŋ Irkoy ne iri ma dumbu ka fun i ga, ngey ka ci borey kaŋ yaŋ i n'iri wangu zama iri te alsilaama yaŋ se. Iri alsilaamtara no si ga kaanu i se, amma ga no i n'iri wangu. I ye ka iri ka iri wundey ra, mate kaŋ Kuraysi borey nda Makka sahaabey gaaray Makka ra, a go i ra Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. I na gaaray nga nda nga wane sahaabey. I ye ka boroyaŋ tuti alsilaamey ga koyne i ma alsilaamey wangu kaŋ manci nda ngey. To, borey koy, addiina n'i no fondo iri ma si goy d'ey hay kulu ra haray, zama iri ibare yaŋ no. Amma boro kaŋ mana ni toɲe, ni ɲayzo kaŋ nin d'a go care jarga, wangu mana furo araŋ d'a game, a mana ni gaaray, Irkoy mana ni no fondo ni ma kaata, ni ma wangu nd'a. Wala mo ni ma si koy ka anduɲɲa wane day ka neera, wala anduɲɲa misi fooyaŋ te d'ey. La. Wo-ne ka ci darayyaŋo kaŋ ra sinful awwalo kaŋ fil wala wal bara. Ni di ngey wo i na hirri daaray te gumo. Zama ngey wane cafarey hay kulu do haray i ma si goy d'ey. Sinfu saani, ngey mo borey wane wayce no, naqiidu sinful awwal no. Ngey mo i dogonandi no kala i koma kaŋ, kala i gunguray. Ifo ga ci dogonandiyaŋo kaŋ i dogonandi? Ngey wo i ne addin attasamuh bayna albashariya. I ne addiina, ngey wo do a go feerante no, ngey ga goy da borey manda me. Cafarey nga nd'ey ga goy, i ga ka ngey wane addiiney haraka ra, ngey ga koy addiiney haraka ra, nga nd'ey ga goy hay kulu ra. Sunfi hinkanta, ngey wo talansiyaŋo kaŋ i te no, ngey wo i dogonandi no kala i gunguray ganda. Sintinay borey wo sandandi no, i ne kaŋ boro ma si goy da cafarey hay kulu do haray, ba anduɲɲa wane day ka neerayaŋo ra. Yalla a ga te hunkuna, Irkoy na anduɲɲa sambu, a na no i se. Da ni na commerce beerey guna hunkuna, cafari no go i ra. Ngey no go ga ni guider. Da ni na habu beerey guna, i kambe ra no a go. Da ni na goy jinay beerey guna kaŋ anduɲɲa ga bukaata ga koy i ga hunkuna, cafarey se no a go. I ma ne ma si goy d'ey hay kulu ra, anduɲɲa misey ra. To, borey koy mo, kunda hinkanta. Ngey mo ne ni ma goy nda cafarey hay kulu ra haray. Hay kulu ra. Yalla a ga te nin alsilaama i ma ne ni ma goy nda cafari hay kulu ra haray ni baafuna ra? Wo-ne hasaraw bambata no, wo-ne kaarisa insaniya no kaŋ i ga ci. I ma ne ma goy nda cafarey ni wane baafuna manda mo do haray, ni addiina do haray, anduɲɲa misey do haray, la. Wo-ne ga ci talansiyaŋo kaŋ ra kunda hinkanta furo. Ngey wane kaŋ samahatul islam. Na'am, samahatul islam laha hudud. Iri ga bay kaŋ addiina ga dogon, amma a gonda hirriyaŋ kaŋ ni si a taamu. Ba kaŋ addiina ga dogon, amma a gonda nga hirriyaŋ kaŋ i si ba ni ma taamu. Iri ma du ka bay kaŋ boro si goy nda cafari addiini do haray. Ni ga barra ka fun a ga no, wo-ne se no i ga ne alwala wal bara. Iri ma dondon nda Annabi Ibrahim alayhi salam. Nga nda nga borey kaŋ cimandi da i barra ka funu a baabo nda goyey kaŋ a baabo nda nga borey go ga te kaŋ ci toorey ganayaŋ. Irkoy ne, laqad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim wallazina amanu ma'ahu iz qalu liqawmihim inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakumul adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Irkoy ne iri ma dondon nda Annabi Ibrahim alayhi salam. Waati kaŋ a borey na ngey barra ka funu cafartara kaŋ ra i lokaco zamano borey go kaŋ ci tooru ganayaŋey, ngey barra ka fun i ga.
Nga nd'ey wangu furo nga nd'ey game za hunkuna kala day da i ye ga ka Irkoy fonda boŋ. Yaadin ga wo-ne ga cabe kaŋ ni ga barra ka fun cefari ga. Addiina do haray hay kulu si araŋ margu. Ni ma cabe a se mo batam kwaara ra a ma go ga di a. Kaŋ da manti a ye ka ka addiina ga no, to kulu ni barra ka fun a ga. A se no Irkoy ne iri se: "Wa azanun min Allahi wa rasulihi ila annasi yawmal hajjil akbar anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu." Hajji zaari bambata, Irkoy ne nga go ga laabaari toonandi borey ga, i ma bay kaŋ nga Irkoy, nga barra ka fun cafarey ga da goyo kaŋ i go ga te. Yaadin mo no, nga annabiyaŋ ma kaŋ ci annabi, nga mo bari'un minal mushrikin. Yaadin ga doole muminey mo ni ma barra ka fun cafari ga, za day kaŋ nin da manci fondo fo. Addiina do haray no, manci anduɲɲa goyey do haray. Wo-ne, a ga cabe iri se yaadin ga kunda hinkanta, ngey mo i dogonandi gumo, wo-din no naŋ i talansi, i fatta addiina do haray. Iri ma koy kunda hinzanta ga, sinfu salisu. Ngey mo wala wal bara, i n'a sambu no kaŋ kunda, i na sambu ka yeeti firak. Da ni si i banda, to, kulu i ga barra ka fun ni ga. Ba ni wo alsilaama hanno no, ba ni ga Irkoy batu, ni ga Irkoy hirray batu, ni ga annabi wane addiina batu, ni ga muminey, ni ga wilaaya no i se, kaŋ day ni si i kunda ra, to, kulu ni wo i ga barra ka fun ni ga. Wo-ne hunkuna nga wo a ga ba ka bisa ba firka hinka kaŋ iri sambu. Zama ngey wane i na wala nda bara sambu kaŋ kunda haraka no. Da ni si ngey banda, to kulu ngey ga barra ka fun ni ga. Da ni go ngey banda, to kulu ngey ga wala te ni se. Ba day ni wo ziima no, ba ni wo cafar no, hala day ni go ngey kunda ra, to kulu ngey ga wala wal bara te ni se. Wo-ne nga ga ci kunda kaŋ ga ba gumo hunkuna anduɲɲa ra. Borey wo ngey no tunu ka kaŋ borey deenayzey boŋ, i na alfagey gooru, i na hasarayyaŋ te anduɲɲa ra. Ifo se? Ngey wane diini sambu kaŋ ta'assubul mazhabi. Hala da day ni si ngey wane mazhabo, ba ni wo boro suubanante no, boro tabbatante no, boro hanno no, kaŋ ga Irkoy addiina faaba, to ngey wo ga barra ka fun ni ga. Ni go mo alsilaama. Wo-ne ka ci talansiyaŋo kaŋ ga kunda hinzanta kaŋ. To, ahlu sunna wal jama'a, ngey wo i wane mawkifo fil wala wal bara. Ifo ka ci i mawkifo? Natiija neeya. Ahlu sunnati wal jama'a, i mawkifo fil wala wal bara, nga ka ci i ga boŋ dum Irkoy subhanahu wa ta'ala se, i ga Irkoy hirray batu. I ga Annabi sallallahu alayhi wa sallam wane sunna faaba, i ga a batu. I ga Annabi wane waliyey, mumini hanney, i ga boŋ dum i se. Yaadin mo no i ga gaarar i se i wane baafuna ra. Wo kaŋ yaŋ te ga si mo, i ga gaarar i se. I ga kay fondo tabbatanta ra kaŋ ga naŋ i si n'i gooru i wane addiina boŋ. Yaadin mo no koyne, i ga barra ka funu hay kulu kaŋ ga Irkoy subhanahu wa ta'ala barra nda a wane annabiyaŋ ma da a wane mumin tabbatantey, i ga barra ka funu a ga. Zama wo-ne no Irkoy n'i yaamar nd'a. Yaadin mo no, nga nda cara game, i ga guna ka di fondey kaŋ ra nin wo alsilaama no, amma ni ga Irkoy kuta. I ga du alsilaama wo-din yaŋ dumey. Kaŋ alsilaama no, amma bora ga Irkoy kuta. To, i ga boŋ dum ni se, ni addiina do haray, nango kaŋ haray ni go ga Irkoy boŋ dum, ni go ga Irkoy hirray kuta, ay, ni go ga Irkoy hirray batu. I ga tangam ni se no-din, i ga boŋ dum ni se no-din, i ga ni faaba mo no-din haray. Yaadin mo no, i ga ni kuta nango kaŋ haray ni go ga Irkoy addiina kuta, ni go ga Irkoy hirray taamu. No-din haray, i ga ni kuta, i ga a bangandi ni se mo kaŋ ga naŋ ni ma naŋ, ba kaŋ ni wo i ra no ni go. Wo-din se, wallahi, hunkuna, ni ga du ahlul ahwa, firaku daalay kaŋ say anduɲɲa boŋ. Ni ga du i ra wo kaŋ yaŋ i ga boŋ dum i cafari se kaŋ manci alsilaama. Baakasina kaŋ i ga ba r'a, a ga bisa i cale alsilaama kaŋ ga hatta ka kaŋ Irkoy kutayaŋ fooyaŋ ra. Ni ga di baakasina kaŋ i ga ba cafari, i si ba r'a. I si ba ngey cale alsilaama yaadin. Wo-ne hasaraw bambata no.
Cafaro wo nga wo cafari no, borey kulu ga bay, kafirun baht. Boro mo, muslim no, amma asi. Alsilaama no, mais a ga kaŋ Irkoy kuteyaŋ fooyaŋ ra. Yaadin ga ma boŋ dum a se nango kaŋ haray a du addiina day-day. Ni ma kuta nango kaŋ haray a talansi. Ma kuteyaŋo bangandi a se, a ma du ka maa doori, ka naŋ ka ye ka ka fondo hanna ga. Wo-din se, borey wo kaŋ araŋ ga di, i na addiina taŋ, i na cafarey di ka te coroyaŋ. Irkoy subhanahu wa ta'ala na harramandi i ga, a ne iri se: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. Yaadin ga, Irkoy n'iri ganji iri ma cafarey di ka te coroyaŋ hari banda kaŋ iri cal alsilaamey, iri nd'ey cortara mana ban jina, iri nd'ey alaaka gaabandiyaŋey mana ban jina. Irkoy n'iri ganji wo-ne. Amma borey kaŋ yaŋ domiirey bu, i sinda bine. Irkoy n'i sifa, a ne: فترى الذين في قلوبهم مرض. I domiirey bu, i sinda bine, biney bu, يسارعون فيهم. I ga margu nda cafarey din, i ga boŋ dum i se. I ga n'i faaba alsilaamey boŋ. Ifo se? يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة. I go ne ngey ga hamburu no, lokaci ma si koy ka ka bare, haya ma ka ka bare ngey boŋ. Wallahi, da ni na Irkoy addiina faaba, Irkoy na alkawali sambu ni se kaŋ a ga ni faaba ka fun cafarey din ga. إن تنصروا الله ينصركم. Ya no Irkoy ne. ويثبت أقدامكم. Hala day ni na wo-din te, to, ni ma tabbatandi kaŋ Irkoy ga ni faaba ka fun cafari ga. Amma cafarey, waati kulu kaŋ iri ne kala iri ma dira i banda, wallahi iri si hallasi. Yaadin mo no Irkoy na alkawali sambu, a ne iri se: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Iri si ba iri boŋ taabandi. Alkawali no wo-din. Iri darso, i go ga cabe iri se kaŋ iri lokaco to, iri ga gaayi neewo. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, kayna kaŋ iri ɲamti lokaco kankam a si iri wasa, iri ma bayaano kuukandi. Iri ga ŋwaaray wo kaŋ iri du iri nda araŋ muhaadara ra, Irkoy ma iri nda araŋ tabbatandi gomni ra, a ma margu ka daŋ iri se iri wane mizan hasanaatey ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri addiina wo faaba. Irkoy ma naŋ borey candiyaŋo a ma te kaŋ sohõ no a sintin kaŋ manci nda banda yeeyaŋ. Irkoy ma ta iri se. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الرجيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Takaicen takaitawa kenan dangance da abin da malam ya mana bayani a kan shi, wasu bayanai ne masu girman gaske kuma suna da faɗi ƙwarai. Amma a taƙaice, malam ya kasa mana mutanen kaso huɗu, kuma wannan kaso huɗun ba wai abin da muke gani ba, kamar masallacinku daban, ƙungiyarku daban, garinku daban. A'a, kuna masallaci guda ma sai ku ɗauki irin wannan siffofin, kowa tashi tafiya daban. Abin da ake magana a kan shi shine so da ƙi. To, so wanda za ka so, kai musulmi, matsayinka na musulmi, Allah shine zai ce maka ka so wani kuma ka ƙi wani. Mu gane inda abin yake da girma. Wata magana in ba shi Allah da ya faɗe ta ba, duk wanda ya faɗe ta duniya sai an ƙalubalance shi, sai an mai musu ta. Kaga Allah sai ya fara cewa, Allahu a'lam bi a'da'ikum. Shi Allah shi ya san su wane an maƙiyanku. Ku ba ku san su ba, ku ba ku yi kusa ba ku san maƙiyanku, amma Allah shi ya san maƙiyanku. To sai can ga su, ga su, ga su. Kaga sai ya fara da cewa, sai da ya kire masu imani. Kenan sai yake cewa, ya ku masu imani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahzaruhum.
To in ba Allah ba, duk duniya wanda ya ga magana sai an mai musu. Sai Allah sai fara cewa matarka wannan da kake da yarda da ita ta ƙarshe, wadda ko ɗanka ba ka ma ita, to sai ci cikin maƙiyanka akwai ta, wata matarka maƙiyarka ce. Kuma ɗanka wanda shi kowa ba ke ma abu na ƙarshe kamar shi. Tunda kana gani tsarin duniya da tsarin mutane, dibi kai da ɗanka da babanka, dibi son da kake ma babanka, kaga shi kawonka duniya fa, shi sanin da zauka duniya fa, amma san da kake mai wani irin so ne. Yanzu in babanka ya tsufa, kai yanzu abin da kake mai ƙoƙari dai, baba dai shi mutu dai in huta, shikenan baba shi mutu ka huta kawai. Amma ɗanka fa, shi abin da kake mai ɗanka kullum son kake ya rayu, ya rayu kullum. Abin da kake mai, da kake mai magani, da kake sai mai magani, da kake mai karatu, da kake mai kaza, son kake ya rayu. To ka gani wayannan mutanen duka, dibi irin girman su a gare ka. Amma Allah sai ya ce maka, aba'akum wa abna'akum la tadruna ayyukum aqrabu lakum nafa'a. Da ɗiya da uwaye, ba ku sani ba, ba ku sanin wane ne zai amfani wani. Uba ne zai ba ɗa amfani, ko ko ɗa ne zai ba uba amfani, ku ba ku sani ba. Amma Allah shi ya san wanda zai amfani wani. To a nan ne malam ke ne ya yi magana taƙaice, masoyinka Allah ne zai ci maka kasowa ne, kuma sanda za ka mai da ma'auni da Allah madaukakin sarki ya ce, Ar-Rahman allama al-Qur'an, halakal insan, allamahu al-bayan, ash-shamsu wal qamar bi husban, wan najmi wa sajri sudan. Sai ce wal menene rafa'a ne yake cewa?
رفعها ووضع الميزان.
Rafa'a samawati wa wada al-mizan.
ألا تطغوا في الميزان.
Alla tatghaw fil mizan. Kenan Allah ya aza muku mizan. Mizan wannan da ya aza, ba ana maganan kilo ko metir ko litir ba, a'a, cikin ko magana zaka yi tana da mizan. Yadda zaka gaida abokinka ba ɗaya ba ne da yadda zaka gaida babanka, yadda zaka magana da babanka ba ɗaya ba ne yadda zaka magana da abokinka, malaminka, kowa da mizan ɗin shi. Wata rana Nana Aisha tana zamne, wani almajiri ya zo ya bara, sai ta ɗauko guntun masa, guntun waina ta bashi, ya wuce. Wani da ya zo ɗan bara ne shi ma, sai ta shiga ta ɗauko mai kujera, ta sa cikin runwa, ta sako cikin kwano, ta bashi, ya zauna. Ya ta ce, aka ce, ya ƙi haka wannan, ya yi bambanci. Ce, a'a, annabi ya ce, ai, unzulin nasu munazilahu. Mutane kowane ku sabkar da shi matsayin shi. Ba haka ba Allah ya mu abin da muke so, ka so mutum habba ƙa'ida, a'a. Annabi yake cewa so masoyinka cikin tsari, mai yiwa gobe ba mamaki ya zama maƙiyinka. Ƙiyayya da maƙiyinka cikin tsari, mai yiwa gobe ya zama masoyinka. Wannan shine abin da taƙaice ake jan hankalinmu kenan a gare shi. Su ahli sunna suna ummatun wusta ne, su ba su cikin wanda suka wuce, ba su cikin wanda suka yi ƙasa ƙwarai, kamar yadda malam ya kasa mana mutane. Mutanen kaso ɗaya wasu sun wuce a komi, har a san manzan Allah sun wuce ƙa'ida, sai a aza shi ga matsayi ma na Allah. Kaga wannan sun wuce ƙa'ida. Akwai wanda kuma sun yi baya, har Allah ma sun yi baya da shi, sun aza mishi wani matsayi can na ƙarshe. Ka san mutumin da zai ce zai yi wani abu wanda Allah bai sani ba, ko kuma ya ce ko Allah ya so ko bai so ba, sai an yi wannan abu. Aka ga wannan ya abin nan ya lalace ƙwarai. To kaso na biyu na uku kuma su ne su ba ruwansu su da kowa ma yi, su ba su da tsantsani kawai, da kowa yi suke, su ba ruwansu da kowa yi suke. Su 'yan ba ruwanmu kenan, Su ba ruwansu da kowa. In kai musulmi ne na ƙwarai, to in ba na ƙwarai ne dai su ba ruwansu kawai. Su abin da ke gabansu kawai, in kana yi da su, su shine su yi da kai, in ba haka ba su komi da kai. So sai aka so na huɗu shine Ahlus sunna. Su komi za su yi shi, za su yi shi ne bisa ma'auni na hankali, na tsari. Wannan shine abin da malam ya muna jan hankali akan shi a taƙaice. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya samu gane, kuma Allah ya ganar da mu, kuma Allah ya datar da mu. Wannan al'amari Allah madaukakin sarki ya shiga muna cikin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk in za su yi soyayya da ƙiyayya, ya zamo za su auna da littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya ce, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Su Ahlus sunna al'umma ce tsaka-tsakiya. To insha Allah malami na gaba shine a Sheikh Abdulaziz Malam Ali, zai gabatar mana da maudu'insa mai taken khasa'isu Ahlus sunnati wal jama'a wa sifati.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa mu wannan masallacin na Nuru Markaz Nurul Huda. Markaz Nurul Huda ba don komai ba, don taro na haɗin kai na musulmin ko na Ahlus sunnan garin Arlit. Wannan taron mai albarka, mun yi farin cikin sosai yadda bayani daga malamai ya riga ya gabata akan wannan abu. A samu irin wannan tarurruka wadda za a riƙa yin nasiha a lokuta-lokuta na haɗin kai, a yi wa'azi kenan. To, ba wa'azi kaɗai ya kamata a yi a irin wannan tarurrukan ba. Gaskiya yawancin mutane mun mai da hankula sosai akan wa'azi. Da in an ce wa'azi, kowa zuwa yake, masha Allah. Amma mun manta abun da yake bunƙasar da ilimi, wadda shine mi abun da ake cema dorat ilmiya, dororuka na ilimi, a sa littafi a sabke shi daga farko har zuwa ƙarshe. Wannan shi yake sa ilimi ya bunƙasa, ba wa'azi kaɗai ba. Idan za mu tsaya akan wa'azi shi kaɗai a kullum kullum, to ba za mu aifa ɗa mai ido ba. Ni na ce muku, ilimi ba zai ta ko ina ba. Amma abin da ya kamata mu yi ƙari akan wa'azi, wanda shine ake cewa dorat ilmiya, karatutuka na ilimi, a sa littafai ko a ɗauka maudu'i a cikin wani littafi a zo a sabke shi tun farkon sa har ƙarshen shi. Wannan shi zai sa ilimi ya bunƙasa. Gaba ɗaya mu fatan mu ilimi ya bunƙasa, a bunƙasar da ilimi, in ma ta hanyar wa'azi ne, in ma ta hanyar karatutuka ne. Amma yawancin mutane sun yi kula da wa'azi sai su yi watsi da darussa wadda su suke sa ilimi ya tabbata. Ni da maudu'in da zai magana a kansa, tunda babu lokaci, shine ikhtisas khasa'is ahli sunnati wal jama'a wa sifatuhum. Abinda ahli sunna wal jama'a suka keɓanta da shi. Idan aka ce khasa'is, abinda suke keɓanta da shi daga wa'ansu ƙungiyoyi na musulmi, su ahli sunna. Da farko kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah subhanahu wa ta'ala yana halitta abun da ya so kuma yana zaɓa a cikin halittun nashi. Fallahu ta'ala khalaqa al-khalqa fakhtara minhum al-anbiya.
Wa faddalahum ala sa'iri annas. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi halittansa sai ya zaɓo a cikin halittunsa annabawa, sai ya fifita su akan kowa. Wa fil anbiya ikhtara minhum ulul azmi. A cikin annabawa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓo ulul azm, ma'abotan hankuri da jajircewa, wanda an sako su waye ulul azm. A cikin ulul azmi sai ya zaɓo annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya zaɓo shi, fifita shi akan mutane gaba ɗayansu. To a cikin mutanen ma sai Allah subhanahu ta'ala sai ya zaɓo a cikin musulmi, al'umma musulmi, sai ya zaɓo Ahlus sunna a cikin musulmi, sai ya fifita su akan ko duka ƙungiyoyi. Dan shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a cikin wani hadisi yake cewa innal Yahuda iftaraqat ala 31 firqatan kulluha fi an-nar illa wahida. Su Yahuda da suka gabace mu sun kasu kashi kashi har 71. Annabi ce dukansu a cikin wuta suke sai ɗaya daga cikinsu. Haka nan nasaru iftaraqat, an-nasara sun kasu kashi kashi har 72, kulluha fi an-nar illa wahida. Gaba ɗansu a cikin wuta suke sai ɗaya daga cikinsu. Wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqatan kulluha fi an-nar illa wahid. Kuma wannan al'umma ta musulmi, ummatul ijaba, wadda suka karɓa musulunci, su ne za su kasu kashi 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 har 73. Gaba ɗayansu annabi sallallahu alaihi wasallam ce wuta za su nufa illa wahida, sai guda ɗaya tak. Wace ce wannan guda ɗayan tak? Ya ce ma kana ana alaihi wa sahaba, ma kana ma ana alaihi wa ashabi. Gudan nan za ta kasance ita ce za ta tsira ranar tashin ƙiyama, ita ce wadda ta yi koyi da annabi, ta yi riƙo da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Wannan ita ce za su tsira. Su ne wadda ake ce mami firqatun najiya, ƙungiya wadda za ta tsira ranar tashin ƙiyama, wadda ake ce musu Ahlus sunna wal jama'a. To dole ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'iman da yamma. Ni'ima ce babba ka kasance musulmi, ni'ima ce babba a cikin musulmi Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓo ka ya sa ka cikin Ahlus sunna wal jama'a. Babbar ni'ima ce. Sai mutum ya ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan cewa ya kasance a cikin Ahlus sunna wal jama'a. To kalmar Ahlus sunna wal jama'a dole sai mun san ma'ananta kahin mu san khasa'is, kahin mu san abun da Ahlus sunna suka keɓanta da shi akan wa'ansu ƙungiyoyi na musulmi na abubuwan yabo. To ya kamata ka san kalmar Ahlus sunna wal jama'a, ma'anarta Ahlus sunna wal jama'a. Kalmar Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna hum ashabu sunna, su ne wadda suka bi sunna, suka yi riƙo da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasici a cikin hadisi al-Irbad bin Sariya, hadisi mai tsayi ne, ba zan karanta shi gaba ɗaya, amma dai ƙarshen ta ya ce alaikum bis sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Ku yi riƙo da sunnata da sunnan kuma khulafa ar-rashidin da sunnan sahabbai. To annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ga ya yabi ahli sunna, kenan mutum ya gode ma Allah subhanahu ta'ala da yana da cikin ahli sunna wal jama'a. To ahli sunna su ne mi? Atba'un nabi sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi wa ma hamma bihi. Wannan ta'rif na Ibn Hajar ne. Ibn Hajar ke cewa ai ahli sunna sai ta hum atba'un nabi, su ne wanda suke biyayya, suke bi annabi sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi, cikin zantotukansa, cikin zantotukansa. Duk zance na annabi sallallahu alaihi wasallam abun da yayi na ibada ka aikata shi. Duk zance wanda annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba ka ashe shi gehe. Akwai zantotuka wadda su ibada ne masu zaman kansu, kamar su istighfari misali. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam yayi istighfari, Ya yayi zikri. Wannan duk ibadat ne wanda dole kai koyi da annabinka sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata kai koyi da wani ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali kalmar la ilaha illallah ai zikri ne ko? To kalmar Allah Allah zikri ne shi ma? Allah Allah, ina ji yau ka tsaya shekara 1000 kana ce Allah Allah Allah, ba za ka samu ladan komai ba, saboda kai koyi ba ibada bace mai zaman kanta ba, ba kalma bace wadda na ta'abbad Allah biha, muke bauta ta ma Allah subhanahu ta'ala ta hanyanta. Amma idan zaka ce alhamdulillah, ka gani ibada ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hode ta, ya koɗe ta cewa a yi ta. To Ahlus sunna suna bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zantotukansa. Amma duk wanda ya saba ma haka to ba a ce shi Ahlus sunna. Ka zo ka kawo wani zikiri wadda ba su ba, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba na zantotuka, to wannan magana ka za a ji ta gehe, ba za a aiki da ita ba. Hadisi Aisha radiyallahu anhu, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, bid'a kai a cikin addini, ba a cikin Ahlus sunna wal jama'a. To Ahlus sunna su ne masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zantotukansu wa af'al, da cikin ayyukansu, ha aiki ma ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aikin waye aikata shi? Kahin ma ka aikata kasancewa shin shari'a ta baka damun aikata shi ko bata baka ba? Dole ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyukan naka. Har mai Akhdari yake cewa la yahillu li ahadin an yaf'ala ko an ya'mala amalan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Wannan mai Akhdari yake cewa wannan zancen. Yau shekara nawa muke karanta Akhdari amma ba mu aiki da wannan kalma, wannan jumla ba mu aiki da ita. Yawancin wanda suke karanta Akhdari, wanda suke tsamakar cewa su ne ‘yan mazhab Malikiyya, ba sa aiki da wannan hadisi, wannan zancen. Mai Akhdari shi la yahillu li ahadin an ya'mala amalan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta ba ga wani mutum ba ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah subhanahu ta'ala a cikinsa dangane da wannan aiki. To duk aikin da zaka aikata, kasancewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata shi, ya ce a yi, to wannan zaka zama Ahlus sunna. Idan aka bincika an gan cewa kana daidai da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan za a ce maka mi Ahlus sunna wal jama'a. Amma idan ayyukanka sun saba ma ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a lissa ka a cikin Ahlus sunna wal jama'a. Shine fi aqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi, da tabbatarwan shi. Taqrir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani an aikata aiki a gabansa, yayi shiru ya ƙyale, to wannan masunna shi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar a cikin ta'rif sai ya ce wa ma hamma bihi, da abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya so ya aikata shi amma bai samu dama aikata shi ba. Waye zai kawo misali ɗaya akan haka? Yawwa, muna kusa da wannan abu, dan shi ne cewa zai kawo misali Tasu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in abqani Allah ila sanati alqadima la asumanna tasi'. Idan Allah subhanahu ta'ala ya kaddara har na samu na kai shekara mai zuwa, sai na azumce mi Tasu'a. To wannan masunna shi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi Ibn Hajar ya ce wa ma hamma bihi. To wannan shine Ahlus sunna wal jama'a, mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin duk ayyuka gaba ɗayan ayyukansa. To me aljama'a kin? Aljama'a a taƙaice an tana tafsirai masu yawa. Wa'ansu sahabbai kamar Abdullah bin Mas'ud ya fassara ta da mi as-sawadul a'zam. Akwai hadisi da'ifi bai inganta ba zuwa ga Annabi, amma ma'anar shi kyakkyawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce alaikum bis-sawadil a'zam, ku yi riko da sawadul a'zam, da mutane masu yawa. Sai Ibn Mas'ud ya ce aljama'a, me ake ni da Ahlus sunna wal jama'a? Jama'a kin me ake nihi da ita? Shine sawadul a'zam, yawancin mutane. Idan ka gani yawancin mutane suna aikata aiki, to kai koyi da su. Amma wannan ta'rifi yantabiq ala fi zamanin sahaba, zai daidai a zamanin sahabbai. Sahabbai lokacin suke zamanin su khairul qurun mufaddala, ba bid'a, ba sa bid'a ba su kullo ba. Daga baya ne bid'a sun fara bayyana. To akwai khawarij a lokacin sun fara bayyana, ɗan kaɗan ne a lokacin, ba su da yawa, sahabbai sun yi su yawa.
To wannan aljama'a kan ana nihin sahabbai, sawadul a'zam, yawancin mutane, yawancin sahabbai su za ku riko da mi da aikinsu da ayyukansu, ku bar ɗan kaɗan wanda suka saba ma sahabbai. Kalmar jama'a kuma an fassara tafsiri na biyu da mi da ahlul ilm, ma'abotan ilimi. Shine ma'ana Ahlus sunna wal jama'a kenan, ma'abotan riƙo da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam akan fahimtan wa akan fahimtan ma'abotan ilimi. Shine ma'ana Ahlus sunna wal jama'a. Dan shine Imam Ahmad yake cewa in lam yakun ahlul hadisi fala adri man hum. Idan bai kasance aljama'a ba su ne ma'abotan sanin hadisi da riko da hadisi da aiki da hadisi, to ban san waye su ba. Abdullah bin Mubarak ya ce hum ahlul ilmi, aljama'a kan Ahlus sunna wal jama'a, aljama'a kan hum ahlul ilm, su ne ma'abotan ilimi. Kenan ke riko da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin fahimtar mi ma'abotan ilimi, shine ma'ana Ahlus sunna wal jama'a. To za mu shiga khasa'is Ahlus sunna wal jama'a. Ya daga cikin abun da suke keɓanta da sauran ƙungiyoyi. Ƙungiyoyin musulunci suna da yawa, ƙungiya ƙungiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaida mana musulmi za su rabuwa, za a samu rabuwan kawuna. To Ahlus sunna sun keɓance da al-i'tisam bil kitabi was sunna, riƙo da littafin Allah subhanahu ta'ala da sunnan manzo. Ba wanda yake Ahlus sunna riƙo da littafin Allah subhanahu ta'ala da sunnan manzo Allah subhanahu ta'ala. Ahlus sunna sun yi kowa riƙo, ba da ƙwazo da himma akan mi ko aiki da littafin Allah subhanahu ta'ala da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salaf salih, akan fahimtar magabata. Me yasa suke riko da littafin Allah subhanahu ta'ala? Saboda Allah subhanahu ta'ala yake cewa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyan Allah subhanahu ta'ala wanda shine littafin Allah subhanahu ta'ala gaba ɗayan ku, kar ku samu rabuwan kawuna. Dan shi Ahlus sunna suke riko da littafin Allah subhanahu ta'ala da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayoyi da hadisi akan haka. Allah subhanahu ta'ala yake cewa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidan fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa ta'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Duk wanda zai ma Allah subhanahu ta'ala biyayya da annabinsa, yudkhilhu jannat, da sannu Allah subhanahu ta'ala zai sanya shi aljanna, tajri min tahti al-anhar, koramu suna gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, za su dawwama a cikin aljanna, wa zalika al-fawz al-azim, wannan shine mi rabauta babba. Wa man ya'si Allah, amma wanda ya saba ma Allah subhanahu ta'ala da annabinsa, wa yata'adda hududahu, kuma ya keta iyakan Allah subhanahu ta'ala, bai bin dokokin Allah subhanahu ta'ala, yudkhilhu naran, Allah subhanahu ta'ala da sannu zai sanya shi cikin wutan jahannama, khalidan fiha, zai ya dawwama a cikin ta, wa lahu azabun muhin, yana da kuma azaba mai na walakanci. Kuma Allah subhanahu ta'ala ke cewa man yuti Allah, duk wanda yake ma Allah subhanahu ta'ala biyayya da annabinsa, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda yake ma Allah subhanahu ta'ala biyayya da manzo, fa ulaika, to wa'annan ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, wannan su ne Allah subhanahu ta'ala ya musu ni'ima, suna tare da wanda Allah subhanahu ta'ala ya musu ni'ima na cikin annabawa da shahidai da salihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Ran tashin kiyama Allah subhanahu ta'ala zai hada su a cikin aljanna. Ibn Taymiyyah yake cewa hal waqt, subhanallah, sai ba mu koyi ba
Barakallah.
har yanzu, ba ai koyi ba.
Allah sa albarka.
Na'am,
Allah ya sanya albarka.
ba shiga abubuwa masu muhimmanci ba har yanzu, kuma lokaci yayi aka ce.
Lokaci ya
To sai mun samu lokaci na gaba kenan za mu ci gaba, inda ma da ya tsira ya zani.
Insha Allah.
Idan an samu lokaci na gaba insha Allah sai a ci gaba. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sa wannan ayyukanmu fi mizani hasanatina yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangance da abin da ya shafi khasa'is na Ahlus sunnati wal jama'a da kuma sifofinsu. A taƙaice dai malam ya gaya muna su wane ne Ahlus sunna, da su ne ma'abuta hadisi, Wanda suke riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gani mun shigo cikin wani lokaci wanda an samu wasu mutane waɗanda suke rena maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da duk mutumin da zai wulaƙanta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum a dibi musulunci shi, a dibi imanin shi, yana mutum ne wanda yana da ɗabi'a mara kyau, amma munafuci, amma wata aƙida wadda take mummuna. Allah ya muna tsari a kanta. Insha Allah ta'ala malami na ƙarshe wanda zai yi mana nashi maudu'i shi ma a taƙaice saboda lokacin sallah da kuma bayanai na ƙarshe da ya kamata mu yi, insha Allah shine a Sheikh Saminu Ali Ladan, wanda tafaddal mashkura.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، musulmi yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Asabar, wanda shine yini na 12 ga wannan wata na ɗaya a musulunci, Almuharram kenan. Hijira ta manzon tsira Annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam tana da shekara 1448, wanda muka taru a wannan markazi mai tarin albarka, Markazu Nurul Huda, ba don wani abu ba sai domin gudanar da wa'azuzzuka a ƙarƙashin wani taro da aka yi mishi suna da Dauru Ahli Sunnati wal Jama'a fi Tauhidil Umma alal Kitabi was Sunna, gudunmuwar ahli sunna wal jama'a cikin ƙoƙarin wato daidaita al'umma a haɗa kansu waje ɗaya akan riko da ƙur'ani mai girma da kuma hadisi na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda malamai sun gabace ni da karatuttuka, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Malam Ishaq ya mana karatu akan abin da ya shafi alwala'u wal bara, wane ne za ka so a duniyan nan, wane kuma za ka ƙi a duniyan nan? Dan ba wai kowa za ka so ba, dole sai ka san wa da wane za ka so a musulunci, kuma da wa da wane za ka yi ƙiyayya da su a cikin addinin musulunci. Sannan Malam Abdulaziz ya zo ya fara muƙaddama, ya yi ta'arifin maudu'insa, kuma lokaci ya yi. Maudu'insa shine khasa'isu ahli sunnati wal jama'a wa sifati, ababe da ahli sunna wal jama'a suka keɓanta da shi da kuma sufofinsu na haƙiƙa, wanda wato ake so duk wani mutum musulmi kuma ya tabbata akan haka. Allah ka ba mu dace. Abinda aka ce in yi karatu a kansa shine ta'atu waliyul amr, biyayya ga shugaba, biyayya ga ainihin shugaba, jagora na gaba ɗaya. Kamar yanzu a ce Abdurrahman Tiani ba shine shugaban ƙasa ba, to biyayya gare shi a cikin wato hanya ta ahli sunna wal jama'a. As-sam'u wat ta'a li waliyil amri fil islam, mashru'iyyatiha wa shurutiha wa adillatiha wa dawabitiha wa manhaj ahli sunnati wal jama'a fiha. Saurare da kuma yin da'a ga umarnin shugaba a cikin musulunci, shar'antuwar haka a cikin addinin musulunci, da sharuɗan tabbatar da yi masa biyayya a cikin musulunci, da hujjojin da suke nuna dole a yi ma shugaban biyayya a cikin addinin musulunci, da kuma hukunce-hukunce da dokokin da a ciki, da kuma hanyar ahli sunna wal jama'a a cikin haka, dan tana da bambanci akan sauran hanyoyi na sufaye da hanyoyi na shi'a da hanyoyi na 'yan ƙur'aniyun, 'yan ƙalaƙatu da sauran waɗanda suka yi kama da haka. 'Yan uwa, mu sani Allahnmu tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana mu bayinsa a bisa harshen Wato mafi falalar manzanninsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shar'anta mana shari'a wadda take cikakkiya cikin tsarinta da tsare-tsarenta, cikin ibadu da suka zo mana daga wajen Allah da kuma haƙoƙi, tun daga tsayuwa da haƙƙin Allah da tsayuwa da haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tsayuwa da haƙƙin duk wani mai haƙƙi, tun daga uwa, uba, shugaba, wanda ake shugabanci da al'umma gaba ɗaya. Shari'ar musulunci ba abin da ta bari, komai ta zo mana da shi tsararre. Da kuma mu'amalat, yadda za mu rayu cikin ma'amala, sayanmu da siyarwanmu, aurenmu da sakinmu, komai namu. Shari'a ta zo mana da komai cikakke, wato da ɓangaren abin da ya shafi siyasa da ɓangaren abin da ya shafi wakilci da shugabanci, gaba ɗaya shari'ar musulunci Allah ya zubo ta tsare bisa harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan shugabanci ɗin nan farilla ce ta kifaya. Duk ɗaya ne a cikin shari'ar musulunci ɓangaren abin da ya shafi duk wani abu da ake kira da suna shugabanci, kamar abin da ya shafi alƙalanci tsakanin mutane daidai yadda shari'a ta tsara, da abin da ya shafi wato zartar da hukunci, ɓangaren shugabanni su suke wannan. Shari'ar musulunci ba ta bar komai ba. Shi yasa Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala ya yi kira da babban murya, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku masu imani, ku yi ma Allah tabaraka wa ta'ala biyayya, ku yi ma manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama biyayya, kuma ku yi ma waɗanda suke da shugabanci a cikin ku biyayya. Ulil amri ɗin nan sinfani, kala biyu ne. Wayanda ake ce ma ulil amri a cikin tafiyan musulunci mutane kala biyu ne. Ahaduhuma al'ulama, kashi na farko daga ciki su ne malamai. Wathani, na biyu, al'umara, na biyu su ne shugabanni, waɗannan masu mulki, wato waɗanda suke wato zartar da doka da oda. Fala budda lil ummati min ulama'in, babu makawa al'umma dole sai ya zamanto tana da malamai waɗanda ya ƙuduna ha ila shari'atillahi bayanan wa idahan. Dole al'umma sai ya zamanto tana da malamai waɗanda za su jagorance ta wajen bayyana musu shari'ar Allah tabaraka wa ta'ala da yi musu filla-filla cikin kowane irin hukunci da zai taso. Al'umma ba ta isa ba ta ce ta wadatu daga malamai, ba ta da buƙata da su, su kwashe kayansu, ba yiwuwa ta rayu a haka. Dole sai da malamai al'umma za ta iya rayuwa, ta'aliman, ɓangaren karantarwa, wa tarbiyyatan, da kuma tarbiyyantarwa. Dole wannan aiki ne na malamai, don haka su ma shugabanni ne. Wala budda lil ummati min umara'in, babu makawa kuma al'umma dole sai ta zama tana da shugabanni, yuta'una fi ghairi ma'asiyatillahi, shugabannin za a yi musu biyayya cikin abin da ba saban Allah ba ne. Idan sun yi umarni, sun yi hukunci wanda saban Allah ne, a wannan ɓangaren la sam'a wala ta'a, ba a ji su ba, ba za a yi musu kuma biyayya ba. Kenan wa in lam yakun lil ummati ulama, idan al'umma ba ta da malamai, wa lam yakun lahum umara, sannan ba su da shugabanni, sarat fi jahalin amiqin, al'umma za ta kasance cikin jahilci wanda yake mai zurfin gaske, wanda ya wuce tunaninka. Wa fauda shadidin, kuma ya zamanto suna rayuwa ta kara zube, wanda kowa zai aikata abin da ya ga dama. Wa fasadatul umma, al'umma dole ta lalace in ya zamanto ba ta da malamai, ba ta da kuma shugabanni. Qala sha'ir, mawaki yake cewa: la yaslahu nasu fauda la sarata lahum wa la sarata ila idza juhaluhum sadu. Babu yadda za a yi al'umma ta gyaru, ta zama ta ƙwarai, ta ci nasara, ta samu ɗaukaka, ta cimma abin da take so ta cimma, in dai ba ta da masu shugabanci. Kuma ba ta da shugabanci idan ya zamanto jahilai ne waɗanda suke jagorancinta. Dole al'umma sai ta samu masu shugabanci.
Masu shugabancin nan kuma dole su zamanto malamai ne. A daidai nan nake so in ɗan taka birki sai in yi waiwaye a dan tafiya akan abin da Malam Abdulaziz ya ɗan ambata kaɗan na cewa akwai abu wanda yake mafi mahimmanci. Wa'azi yana da mahimmanci sosai, saboda wa'azi ana zaburar da kai ne, ana ma caji a tashe ka daga bacci ka tashi ka yi aiki. Amma inda za a ilmantar da kai ka da su, ka zama kana da 'yanci, kana iya girdin kanka da kanka, dole kuma sai ka dinga bin majalisar ilm inda ake karantar da kai karatu daga bango har bango, shafi zuwa shafi. Da abin da ya faɗi na shirya dauratul ilmiya, a shirya daurori na ilimi, a kirawo ɗalibai da waɗanda suka yi kama da su, a zuba wani sati guda ana zazzaga ma mutane ingantaccen ilimi. Wallahi da wannan ne al'umma take wayewa ta zama tana da ilimi. Ta haka ne kuma waɗanda za su taso nan gaba ba za su dinga ba mu ruwa ba irin yadda waɗanda ke ba mu ruwa a yau suke ba mu. In ka yadda shi kenan, in baka yadda ba kuma shi kenan. Dole sai wato jai sababbin yara akwai buƙata a musu gini na hakika saboda gaba ta yi kyawu. Ta ya za a yi a gina su? Dole sai an ba su ilimi na hakika. Allah ka taimake mu. Don haka ‘yan uwa, da menene wato shugaba yake iya cin shugabanci ya zama shugaba ne? Lokaci ya mana kaɗan. Babban malami Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya faɗi a cikin littafin Sharhu Lum'atul I'tiqad yake cewa mutum yakan iya cimma matsayin shugaba ne da ababe, wato ɗaya daga cikin ababe guda uku. Abu na farko, tsohon shugaba wanda ya yi murabus sai ya nassanta ya ce ni na ce a zaɓuwa ne, kamar yadda wannan ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da Umaru. Sayyidina Abubakar shi ya ayyana Sayyidina Umar a matsayin ya zamanto khalifa. Wannan na farko kenan. Na biyu, wato ya zamanto a ba shugaba ba ne wanda ya gabata ya ayyana shi, amma akwai mutane waɗanda su ne ƙusoshi a cikin gwamnati masu ƙullawa su kwanci, sai su taru su yi shawara sai su ayyana wani, wane kai muka zaɓa, kai muke so ka zama shugaba. Idan an samu annan suka tabbatar da shi ya zama shugaba, mutane suka yadda shi kenan shugaba ne shi. Kamar yadda wannan ya faru lokacin da aka soke Umaru bin Khattab, ya ware mutane guda shida ya ce ku je tsakaninku ku yi shawara ku zaɓa mun mutum guda wanda zai maye ni bayan na mutu, don nitawa ta riga ta ƙare. Na uku, wanda zai zo da ƙarfin tsiya ya ƙwace mulki, ya kifar da wata gwamnati, ya hau kan kujera ya ce ni ne shugaba, talakawa su yi mai mubaya'a, shi kenan, da ya zama shugaba shi kenan. Kamar yadda wannan ya faru wato ga ainihin Abdulmalik bin Marwan lokacin da ya sa aka kashe mishi Abdullahi bin Zubair, ya zauna matsayinsa ya zama shugaba kuma halifanci ya zama tare da shi. Kamar yadda gwamnatinmu ta yau ta kifar da gwamnatin jiya, ba haka ba ne? 'Yan Nijar kuma suka ce mun amince, ko akwai wanda bai amince ba? Wanda ma bai amince ba to ya saba ma manhajin ahli sunna wal jama'a. Duk shugaban da ya taho da ƙarfin tsiya sai ya buge wata gwamnati ya hau, ko ba ya sallah ba, abin da ya sha ma kai da rashin sallah shi tsakanin shi da wane? Da Allah. Kai kawai ka yi mishi da'a. Yanzu abin da ke da matsala ya ce kar a yi sallah, to ba za a saurare shi ba. Ko ce jama'a daga yau na hana yawo da wando ɗagagge, kowa ya saki wandon shi ƙasa, ba a bi shi ba. Ko ya ce jama'a daga yau na hana yawo da gemu, kowa ya aski, ba za a bi shi ba. Ko ya ce daga yau na yi umarni duk wani mutum in ya ga wanda ya fi ƙarfi ya buge shi ya ƙwace dukiyar shi, kaga zalunci ne, ba a yi mishi biyayya ba a wannan. Wannan shine mazhabi na ahli sunna wal jama'a. Wannan karatun da yadda nake son shi wallahi ba ni jin daɗin shi. Kun san me yasa? Lokaci yayi kaɗan. Babu inda zan je balantana ya iya samun bayanin da zan yi muku wanda za ku ɗan ji cewa kun samu wani mai karsashi cikin abin da muke so mu karanta.
Akwai ɗaya daga cikin magabata, Imamu Shaukani, Allah ya ji kanshi da rahama, ya faɗi a cikin littafinsa wato Fathul Qadir, juz'i na farko, shafi na 618, yake cewa wato amrun nasi bi ta'atihim hahuna, umarni da aka yi mu mutane su yi biyayya a wannan aya da Allah ya faɗi cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, ya ce wa ta'atullahi azza wa jalla hiya wato imtithali awamirihi wa nawahi. Yi ma Allah biyayya shine yi ne kai biyayya, kai wato da'a ga umarnin Allah da duk abin da Allah ya hana. Wa ta'atu rasulihi sallallahu alaihi wa sallama hiya fi ma amara bihi wa naha anhu. Da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ka masa biyayya cikin abin da ya umarni da shi da abin da ya hana. Wa ulil amri humul a'imma. In aka ce kuma ulul amri su ne shugabanni, wasalatina da sarakuna, sarakuna wanda siyasa ta zo ta cire musu kobowar inda suke da shi, ta maida su kamar su ma aka maida su kamar talakawa. Ai ka san haka siyasa ta masarakuna. A musulunci sarakuna suna da izza. In ka waiwaya baya shekara 25 da ta wuce a ƙasar Nijar, sarki yana iya kore firefe a cikin gari, yanzu ya kore shi ko yana iya. Amma shekara 25 da ta wuce sarki sai ya ce ma firefe wannan, ya kira gwamnati ya ce wannan firefen kai ya kwana nan garin, wallahi kuma dole a sake shi. Amma yanzu sarki yana iya haka, ya ce a kori firefe, sai dai firefe ya koruwa, ya kori sarki. To kaji haka abubuwa suka koma. Wato wal da masu hukunci, wa kullu man kanat lahu wilayatun shar'iyya la wilayatun tagutiyya. Wato duk wanda yake da wani wakilci na shugabanci a ƙarƙashin shari'a, banda kuma shugabanci na ɗagutu. Shugabanci na ɗagutu kamar wanga tsari na siyasa na abin da ya shafi demokurasi, wannan kaga hukunci ne na ɗagutu, kafirci, kafirin hukunci ne, ba shi ba ake magana. Abin da ake nufi wato a yi mashugabanni biyayya cikin abin da suka yi umarni da shi da abin da suka hana, amma da sharaɗi in bai zamanto sabo ne ga Allah mu tabaraka wa ta'ala ba. In karanta nasi guda ɗaya ko biyu akan biyayya ga shugabanni. Daga cikin hujjoji da muka samu daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da suke nuna dole ne a yi ma shugaba biyayya, hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari da Muslim sun fidda shi daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa annabin Allah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce, man ata'ani faqad ata Allah. Duk wanda ya mun biyayya ya ma Allah biyayya. Wa man asani faqad asallah. Wanda ku ya saba min hakika ya saba ma Allah. Wa man ata amiri faqad ata'ani. Duk wanda ya ma wato shugaban da na shugabantar biyayya, ni yayi ma biyayya. Idan Annabi sallallahu alaihi sallama yana matsayin gwamnati, sai ya turo wakilin shi kamar yadda gwamnati take turo firefe a yanzu, ba haka ba ne? To in kai ma firefen nan biyayya, ka yi ma Abdurrahman Tani biyayya. In ka saba ma firefe, ka saba mawa Tani. To shi ma Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce duk wani shugaba da ya aiko, in ka masa biyayya, to ba shugaban ne kai ma biyayya ba, wa kama? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man asa amiri faqad asani. Wanda ku ya saba ma shugaban da na aiko wakili na a inda yake, to ni ya saba ma. Wata rana wasu sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su a matsayin tawaga da za su je su yi wani aiki, sai ya shugabantar da wani ɗan Madina a gare su, ya ce su mishi biyayya duk abin da ya sa su bi shi. Ana cikin tafiya, wannan shugaban rindinar da ke tare da shi sai ta fusatar da shi, ta ɓata mishi rai, sai yake so shi kuma ya azabtar da su. Ya ce kowa je ya samo mun kiraren itace. Aka saro itatuwa aka tara, ya kunna wuta, ya ce ku shiga, ku shiga naji. Kuma an ce musu su yi mawa shugaba ne biyayya. Wasu suka ce anya kuwa, wasu har sun yi niyya su je su yi su shiga, saboda Annabi ya ce aka a saba mawa shugaba. To amma yanzu wanga shugaban abin da ya umarni da shi Daidai ne? Na'am. Allah ya ce da mu wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku. Sai shugaba ya ce ku kashe kanku, sai ku kashe kan naku. Suka ce a'a, ai dama daga gidanmu mun gudo daga wuta ne muka zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama don mu tsira mu shiga gidan aljanna. Ta yaya wannan shugaban zai ce mu shiga wuta? Wallahi ba za mu shiga ba. Sai suka zame. Da aka dawo suka gaya ma Annabi ga abin da ya faru, ya ce wallahi da kun shiga wutan nan har abada kun shiga kenan. Da haka idan shugaba ya umarni da abin da saban Allah ne, ba a yi masa biyayya.
Saura minti 3.
Mun gane ko? Don haka wato sharuɗa na saurare da yin ɗa'a ga waliyul amr, ga shugaba. Duk wani shugaba yi masa biyayya wajibi ne, amma da sharuɗa kamar haka. A sharɗul awwal, sharaɗi na farko, an yakuna fi maqduril insan. Abinda shugaba zai yi umarni da shi ya zamanto wanda shugaban ya umarta ya aikata wannan abin yana iya yin abin. Idan ya hore ka da abin da ba za ka iya ba, babu zancen yi masa biyayya. Waddalilu ala zalika hadithu Umar ibn al-Khattab, hadithu Ibn Umar radiyallahu anhuma. Dalili akan haka hadisin dan Umar, wanda Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaita hadisin, yake cewa baya ana ya ce kunna idza baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a. Mun kasance idan mun yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan cewa za mu yi saurari, za mu yi da'a ga umarnin shugaba, ya kula yana cewa lana, yana ce da mu fi mastata'tum, za ku yi masa biyayya ne cikin abin da kuke da iko a kansa. Abinda ba ku da iko a kansa ba za ku yi masa biyayya ba. Wannan sharaɗi na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, Allah ya kuna al'amru ma'asiya, kar ya zamanto umarnin da shugaba zai yi saɓan Allah ne. والدليل على ذلك حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي يتي: السمع والطاعة على المرء المسلم فيما أحب وكره. Yin biyayya da saurare game da umarnin shugaba akan mutum musulmi dole ne cikin abin da yake so da abin da baya so. Abin da kake so da abin da baka so, idan shugaba ya umarce ka da shi, dole ne ka masa biyayya, illa an ya amura bi masiya, sai idan shugaban ya yi umarni da saɓan Allah. Fa'iza umira bi ma'asiya, idan ya yi umarni da saɓo, fala sam'a wala ta'a, fala wato sam'a wala ta'a, fala sam'a wala ta'a, ba abin shi kuma ba za a yi masa biyayya ba, saboda ya yi umarni da abin da saɓan Allah tabaraka wa ta'ala ne. Da haka ana buƙata gare mu mu san abin da muke yi. Yanzu muna cikin wasu kwanuka waɗanda suke masu cike da hauka. Haukan kuma shine social media da ta ɓata tunanin mutane. Yanzu kana nan cikin ƙasarka ta Nijar, sai wani abu ya faru kaɗan, sai hukuma ta fitar da bayani kaza, kai kuma sai ka fitar da akasinsa kuma ka saki a yanar gizo. Baka damu ba, don ka samu mutane, ka sa mutane su dinga hayaniya, ana ta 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 kaza da kaza da kaza, kana ganin kayi wani ƙoƙari. Idan kai haka kayi abin da ba daidai ba, ba a yadda ba idan labari ya zo kawai ka ɗauke shi kai ta yaɗawa. Wanda wannan kuskuren galibi mutane yau, Allah kiyaye, ta nan za a faɗa wancan ramin da ake tsoro. Allah ka tsare mu. Wallahu alam. Abinda muka karanta yayi daidai, Allah ya sa cikin mizani. Kure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa akhir da'wana alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina ƙarshe, insha Allah ta'ala, malam shugaba Sheikh Malam Abdulwahid Ali zai zo ya gabatar da kalmomi na godiya da kuma addu'o'i game da wannan haɗuwa da muka yi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na farko muna gode ma Allah Da ya ba mu wannan dama kuma ya cika mana wannan dama. Muna godiya 'yan uwa musulmi duka da suka ba da haɗin kansu da ƙoƙarinsu da damarsu. Kowa da kowa Allah ya saka mishi da alheri. Kowa da kowa Allah ya saka mishi da alheri. Wanda ya so da wanda ya zo da wanda ya ba da wata gudunmawa, duka Allah madaukakin sarki ya sa mana a cikin mizaninmu mai kyau. Kuma 'yan uwa, addini dai na Allah ne, kuma Allah ya san kowa kuma ya san abin da kowa ya mishi. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da abin da alheri, abin da ba haka ba kuma Allah ya muna maganin shi. Wannan dai rayuwa da ake ciki, akwai dai rayuwa mai ɗan nauyi-nauyi, akwai tsananin zafi. Wannan abu ne daga Allah, kuma laifukanmu ne. Allah ya kawo mana rangwame wannan zafi. Muna da ƙarancin ruwa, Allah ya ba mu yawancin ruwa, Allah ya ba mu ruwa masu albarka. Mun tunkaro damana, Allah ya ba mu damana mai albarka. Abubuwan da suke ciki na haɗari, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu da su Allah. Ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi duk inda suke, muna roƙon Allah ya ba mu zama lafiya mai ɗorewa. Shugabawan mu Allah ka tsare mu da su Allah. Yaran mu da suke neman ilimi, Allah ka ba su Allah. Mata da suke cikin gidaje da matsaloli na aihuwa, Allah ka ba su aihuwa lahiya ya Allah. Marigaya daga cikin mu Allah ya musu gafara Allah. Zuriyar da suka bari Allah ka tsare mu da ita ya Allah. Ɗalibai da suke neman ilimi, Allah ka ba su ilimi mai albarka. Samarinmu da suke zama ba su da ayyuka, Allah ka ba su ayyukan ya Allah, kuma ka ba su ayyuka masu albarka ya Allah. Tsofaffi daga cikinmu Allah ka ba su lafiya Allah. Allah ka ba su lafiya Allah. Allah ka ba su lafiya Allah. Yan uwa da suke cikin bashi, Allah ka biya musu ya Allah. Attajiranmu da suke taimaka mana addini, Allah ka tsare mu da su ya Allah. Allah ka samu dukiyarsu albarka ya Allah. Malamai da suke mana wannan ɗawainiya, Allah ka samu ilimin su albarka ya Allah. Allah ka tsare mu da su da tsarewa ya Allah. Allah ka tsare mu da su da tsare ya Allah. Sauran yan agaji da sojoji, jami'an tsaro da suke ƙoƙari, Allah ka tsare mu da su ya Allah. Allah ka ba su ƙarfin gwiwa ya Allah. Allah ka ba su ƙarfin gwiwa ya Allah. Wannan matsaloli da muke ci na wannan ƙasashen namu, dukkan mu jiki guda, yan uwa guda, gidaje guda, garuruwa guda. Allah maɗaukakin sarki, wannan musiba Allah ka ɗauke mu da ita ya Allah. Wanda suka bauɗe nan, Allah ka maido mu da su ya Allah. Allah ka maido mu da su Allah. Ba da ƙarfin mu ba da dubarar mu ba Allah, ba da ƙarfin mu ba da dubarar mu ba Allah. Allah ka maido mu da su ya Allah. Allah ka ba mu haɗin kai mai albarka cikin ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya ya Allah. Wannan fitintunu Allah ka ɗauke mu da su ya Allah. Allah ka ɗauke mu da su Allah. Allah laifin mu ne Allah, mu muke laifi Allah, ka muna gafara Allah. Allah ka sauƙa mana ya Allah. Allah ka ba mu sauƙi ya Allah. Mu yi ma annabi salati, mu cika da addu'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى. اللهم نسألك بأننا نشهد أنك الله الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم نسألك بكل اسم سميت به نفسك أو علمته أحد من خلقك أو أسررت به علم الغيب عندك أو أنزلته في كتابك أنت القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وكروبنا. قد أنا بتلاوة جميع حوائجنا يا رب العالمين. اللهم قد أنا حوائجنا وحاجة كل ما أوصينا بالدعاء ومن كان له حق علينا أن ندعو عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع في مسلم هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا مبتلى إلا سلمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حقا إلا أخرجته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا هما إلا خرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك في رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا على قريتها وسترنا على رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. آخر دعوانا الحمد لله.